بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Fahimtar Musulunci wanda ke zuwa muku a kowace ranar Juma'a a wannan gidan talabijin na PMP da ke nan tsakiyar babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kuma yau a cikin shirin namu tare muke da ɗan uwa malami Ustaz Ɗanlami Aliyu Tahir Ibn Kathir daga birnin Zazzau na jihar Kaduna, Najeriya, da zamu duba waɗansu ayyuka da ya kamata a ce musulmi ya lizimce su, musamman a shigowar sabuwar shekara ta a watan Al-Muharram. Akwai ibadoji na Tasu'a da Ashura da sauran ibadoji waɗanda ya kyautu a ce mutum ya saba da su ko yana yin su a wannan lokaci. Akramakallahu, barka da yammaci, barka da Juma'a. Na'am, akramakallahu yana tare da mu?
Ina tare da ku.
Na'am, to akramakallahu, mun shigo sabuwar shekara ta 1448 ta kalandar Musulunci, kuma a kowace sabuwar shekara za ga akwai kusan kowane lokaci dai na rayuwar musulmi cike yake da ibadoji da kwaɗaitarwa, saboda yanayin yadda rayuwa take cike da ƙalubale, kuma da fatan mutum ya samu ya ga kyakkyawan ƙarshe. Akramakallahu, na san a sabuwar shekara malamai suna faɗakarwa cewa akwai ibadoji a wannan wata na Al-Muharram waɗanda suke da falala da ya kamata mutum ya lizimce su. A kowane ƙarin haske akramakallahu zai yi akan wannan magana?
Bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci fata alkhairi. Wannan gidan TV da ake yada wannan program, Allah madaukakin sarki ya ƙara ɗaukaka ta.
Amin.
Allah ya ƙara mata albarka. Kamar yadda malam ya faɗi dangane da sabuwar shekara da muka shigo na watan Muharram, da mun shigo hijira na da 1448 kenan. Abu na farko da ya kamata dukkan ɗan adam ya kula da su shine na wa'azantuwa dangane da wucewan kwanaki da shekaru. Idan muka duba za mu ga kwanakin da shekarun suna wucewa ba tare da lura ba, ba tare da zato ko tsammani ba. To kuma Allah madaukakin sarki shi yasa a Qur'ani yake cewa inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Lallai a cikin halittun sammai da ainihin ƙasa da kuma abin da ya shafi jujjuyawan dare da yini. Halittar sammai da ainihin ƙasa da jujjuyawan dare da yini akwai abin lura ga masu hankali. Akwai abin izina, izina na farko don su gane cewa akwai mai jujjuya al'amarin. Izina na biyu don su gane cewa tunda har dare da yini yana zuwa ya ainihin dawo, to wannan ya nuna cewa ashe babu abin da zai ainihin tabbata. Yadda yini take zuwa ta wuce, wannan yinin da ta wuce ba za ta ƙara dawowa ba, haka ita ma dare. Shi yasa duk yanda abu ya kai ga sabo, yau da gobe, yau da gobe, yana ainihin dare da yini suna caccanzawa a kan shi, zaka ga wataran wannan abin sai ya zama tsoho, kuma ba zai taɓa dawowa wannan sabon ba. Ibn Duraydin yana cewa innal jadidaini idza mastawla ya ila jadidin adna ya gudil bila. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
To haka Allah yana cewa inna fi ikhtilafil layli wan nahari wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ardi la ayatin liqaumin yattaqun. Haka Allah yana cewa yuqallibu Allahu al-layla wan nahar inna fi dhalika la'ibratan li ulil absar. To duka waɗannan ne suna nuna mana akan cewa jujjuyawa na dare da yini lallai wannan abin wa'azantuwa ne, abin ainihin izina ne dangane da wannan.
So abu na farko da ya kamata shi ainihin musulmi ya yi shine cewa wannan yana nuna mashi cewa a wucewan yinin nan da dare yana nuna mashi cewa kwanakin shi ne ke ƙara ƙarewa.
Allahu akbar.
Ai, tun ana cewa mun shigo sabon shekara, akwai shekarar da za a shigo wanda yake ko ba ma raye, ba ma cikin waɗanda suka shigo sabon shekarar.
Allahu akbar.
Gashi abin da ya kamata mai amfani da daman da nake da shi na nemi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda shi sa ya tabbata hadisi cikin Sahihul Bukhari, a cikin Kitabu Riqaq, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin a 6416 a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abdullah bin Umar radiyallahu anhu. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mashi: kun fi dunya ka annaka gharibun aw abiru sabil. Kasance a duniya kamar kai bako ko kuma wanda yake matafiyi, wanda ya zo ne ya wuce, matafiyi ne wanda yake akan ainihin hanya, ya zo ne ainihin ya wuce. Wannan duka zai sa mutum ya kasance yana amfani da daman shi da ainihin lokacin shi. Kuma idan muka lura, za mu ga gudun kwanaki a waɗannan lokutan ya wuce yadda kwanaki a baya suke gudu. Eh, da za ka ga yini na da tsawo, amma a yanzu sai ka ga kamar kiftawan ido, kalamhil basari aw huwa aqrab. To wannan ne duka yana nuna mana mahimmancin amfani da lokaci da kuma nuni akan izina dangane da wucewar waɗannan kwanakin. Abu na biyu, a wannan wata da muke ciki na Muharram, akwai ibadoji wanda aka shar'anta mana, wanda saboda falalarsa ne hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim ya rawaita a 1163 a cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: afdalu siyam ba'da Ramadan shahru al Muharram. Mafi falalar azumi bayan ainihin watan Ramadan, yace shine na azumin watan Allah na Muharram. Yace wa afdalu salati, mafi falalar sallah, ba'da al-fariida salatul layl, bayan sallar farilla to shine sallar dare. A wata waye as-salatu fi jawfil layl. To wannan ainihin hadisin na farko akwai abin lura kamar haka. Abu na farko, jingina ainihin watan Muharram ga Allah cewa watan Allah.
Allahu akbar.
To wannan idafa ce ta tashrifi, idafa ce ta girmama ita kanta watan, sai aka ce watan Allah. Sannan abu na biyu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yace afdalu siyami ba'da Ramadan, mafi falala azumi ainihin bayan Ramadan. Kenan babu wani azumi kuma da yake da falala in dai abin da ya shafi azumi ne bayan watan Ramadan fiye da azumin watan ainihin A Muharram, 10 ga watan Muharram kamar yadda muka sani.
Al-Muharram. Allahu
A wanda wannan ainihin watan su ne nan watannin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadithin Bukhari da ya zo a 4662, al-Imam Muslim ya rawaita a 1679, wanda ƙarƙashin faɗin Allah: inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Wanda waɗannan ainihin arba'atun hurum ɗin nan, a Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa talafatu mutawaliya, guda uku a jere suke, su ne Zulqa'da da Zulhijja da Muharram, wanda shine watan nan da nake ciki. Sai ya ce da kuma Rajab wanda mutanen Mudar suke ainihin wa Rajab Mudar allazi baina Jumada wa Sha'ban, da kuma ainihin watan Rajab wanda yake tsakanin Jumada da ainihin Sha'ban. Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da yazo yana tafsirin wannan ayar dangane da abin da Allah ya faɗi a gaba cewa fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin waɗannan watannin, wanda shine fassara wanda malamai suka fi tafiya a kanta da kuma ainihin magabata cewa fihinna ana ishara zuwa ga waɗannan ashhurul hurum ɗin. Sai Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala sai da ya zo sai ke cewa fala tazlimu fihinna anfusakum ay fi hadhihi al-ashhur al-muharrama, ai a waɗannan watanni waɗanda aka sanya su masu alfarma. Sai yake cewa saboda ya fi ainihin da ƙarfafawa fiye da ai saɓo ai zunubi ainihin a cikin wananta. Ma'ana kai saɓo a cikin waɗannan watannin to ya fi girma, ya fi tsanani cikin ainihin wananta. To shine sai kawo magana daga al Rahimahullahu ta'ala yake cewa inna zulma fil ashhur al-hurum a'zamu khati'a wa wizran min adh-dhulmi fi ma siwaha. Lallai aikata zalunci, aikata sabo a cikin watanni masu ainihin alfarma, ce a'zamu khati'atan, ya fi ainihin girman laifi, kaga ya fi ainihin wa wizran, sannan ya fi ƙarfin zunubi. Yake cewa min adh-dhulmi fi ma siwaha, fiye da aikata zalunci, aikata zunubi a ainihin abin da yake ba waɗannan watannin ba. Yace wa in kana zulmu ala kulli halin azima, duk da yake zunubi, zalunci a kowane hali abu ne mai girma, laifi ne mai girma. Walakin Allah yu'azzimu min amrihi ma yasha, sai dai Allah madaukakin sarki yana girmama abin da ainihin ya so daga cikin ainihin al'amarinsa. So wannan yake nuna cewa daga cikin abin da ake so musamman a cikin waɗannan watannin shine girmama alfarman wannan watan, mutum ya nisanci kaba'ira, ya nisanci miyagun laifuka, ya nisanci dukkan wani laifi wanda Allah maɗaukakin sarki ya ainihin haramta, wanda ya kasance zai iya yi a cikin wasu ainihin yana iya yi, duk da haramun ne, amma dai waɗannan ne watannin an ƙarfafa haramcin su da kuma cewa ka duba alfarma na Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane da yawa suka ɗauki watan Ramadan kamar shi kaɗai ne watan da ainihin a ake kiyaye dokokin Allah, ake daina wasu sabo, ake daina wannan. A'a, waɗannan watannin suna daga cikin watannin da ake cewa ko da a ce kana ganin baka jin kunyan Allah a wasu watannin, to waɗannan watannin ana cewa ka duba alfarman Allah subhanahu wa ta'ala, ya kiyaye ainihin dokoki na Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. To sannan dangane da ake so ne musamman a waɗannan watannin, akwai azumin ranar Ashura. Wanda ranar Ashura, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari 2002, haka Imam Muslim ya kawo hadisin 1125 a cikin Sahihul Muslim, hadisin Aisha radiyallahu anha, yake cewa ranar ainihin Ashura rana ce wanda Qurayshawa suke azumtar shi a jahiliya, tun a lokacin jahiliya. Ke sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kasance yana azumtar shi tun a wannan ainihin lokacin. Lokacin da ya iso garin ainihin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba, sannan sai ya yi umarni da ainihin azumtar shi. Kaga a can Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumta ne a lokacin kamar yadda mutane suke yi, amma da ya zo da bayan hijira sai ya yi umarni. To wannan shine yadda za a fahimci hadisan da suka zo suka yi magana akan cewa Annabi ya fara azumin a ya yi hijira zuwa garin Madina, ya ga Yahudawa suna yi. A'a, a lokacin ya fallanta ne, ta zamanto wajibi. Amma tun a garin ainihin Makka, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumtar wannan ainihin kwanaki, amma ba a matsayin wajibi ba. Amma da ya dawo garin Madina sai ta zamanto wajibi, ya yi umarni. To daga baya take cewa falamma furiba Ramadan, lokacin da aka fallanta azumin watan Ramadan, to a lokacin taraka yawma Ashura, sai ya bar azumin ainihin ranar Ashura, amma na a matsayin farillar ta kenan. Yanzu tun da an wajabta azumin Ramadan, kaga yanzu farillar Ashura ita kuma ta sauka, sai ta dawo a bisa yadda take.
Na'am. Na'am.
To shi ne sai take cewa fa man sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, wanda ya so ya azumta, wanda ya so ainihin ya bar shi. So wannan yana nuna cewa ashe ranar Ashura nan tana da girma, tana da girman matsayi tun a jahiliya ma, tun kan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tana da girma ainihin matsayi. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi rahimahullah, Abu al-Abbas, ba al-Imam Abu Abdullah al-Qurtubi al-Mufassir ba, shi wannan malamin al-Mufassir ne, Qurtubi mai tafsiri. A cikin littafin shi al-Mufhim, wanda bayan ya talhisin Sahihu Muslim yi sharhin shi, yake ainihin cewa hadithu Aisha, ce wannan hadithin na Aisha radiyallahu anha ke cewa yadullu ala anna sawma hadha al-yawm kana indahum ma'lum al-mashru'iyya wal qadar. Yake cewa ya kasance a wannan ranar na kasance sananne ne ainihin a gurin su, kuma abu ne wanda yake an sananne ne da aka shar'anta shi, sannan abu ne wanda yake sananne ne wurin ainihin matsayi. Yake cewa wala innahum kanu yastaniduna fi sawmihi ila annahu min shari'ati Ibrahim wa Isma'il salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Ya ce wala Allah su ainihin mutanen Makka suna ainihin jingina dangane da azumtar 10 ga watan Ashura, suna ainihin ganin cewa yana daga cikin shari'an Annabi Ibrahim da Annabi Ismailu alaihi salatu wassalam. Yake cewa fa innahum kanu yantasibuna ilayhima wa yastaniduna fi kathirin min ahkam al-hajj wa ghayrihi ilayhima. Yace saboda ai su Larabawa sun kasance suna dangantuwa zuwa ga Annabi Ibrahim da Ismail, kuma suna jingina da yawa daga cikin hukunce-hukuncen aikin hajji da waninsa zuwa ga Annabi Ibrahim da ainihin Annabi Ismailu alaihi salatu wassalam. To wannan shine dangane da abin da ya shafi wannan, dan wannan yana nuna mana cewa ashe azumin Ashura abu ne wanda yake da asali, abu ne wanda yake ainihin mai girma, abu ne wanda ake so, wanda tuntuni tun kan aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin shi. To kaga wannan ba ƙaramin ainihin al'amari ba ne. Ya tabbata hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim a 1162, wanda a hadisin Abu Qatada, wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka tambaye shi dangane da azumin ranar Ashura, sai yake cewa yukaffiru sanata al-madiya, yana kankare zanubin shekaran da ainihin ta gabata. A wata riwaya a cikin Sahihu Muslim yake cewa siyamu yawmi Ashura ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Ina ainihin ina tabbas dangane da ainihin Allah, ahtasibu ala Allah, a nan ba ainihin ina zato ba kamar yadda wasu suke a fassarawa, a'a, ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabbas yana da tabbas game da Allah cewa yana ainihin kankare zanubin shekarar da ainihin ta gabata. Wannan falala ne mai girma a wanda yake nuni akan cewa lallai azumin Ashura ashe ba ƙaramin ibada ba ne. Tun daga shi idan ka azumce shi da ikhlasi da yi dan Allah, sai ya kasance an kankare maka zunubi wanda ainihin ya ainihin a gabata a shekarar da ya gabata. To sai dai malamai sun tattauna hadisan da suke zuwa dangane da abin da ya shafi kankara ainihin zunubi da sauransu, wani irin ainihin zunubi ake nufi? Malamai suka ce waɗannan ainihin zunubin ana nufin as-sagha'ir, ƙananan zunubai. Ƙananan zunubai. Idan muka ɗau hadisin da ya zo al-Imam at-Tirmidhi a cikin al-Jami' ya rawaice ta, haka al-Imam Ibn Majah rahimahullah, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tsakanin Juma'a da Juma'a da Ramadan zuwa ainihin Ramadan, ke cewa waɗannan mukaffiratu suna ainihin kankare lima bainahunna, dangane da abin da yake ainihin tsakaninsu na zunubi. Kaga sai Annabi ya sa sharadi, sai ce idajtunibatil kaba'ir, idan aka nisanci ainihin kaba'ira. To wannan da wannan suka ce kan cewa ashe waɗannan falalin yana nuni akan cewa as-sagha'ir ake ainihin yafewa, ba kaba'ir ba.
Allahu akbar. Na'am, Allahu akbar.
Kuma da sharaɗi kafin ka shiga wannan falala, to dole sai ka ainihin nisanci kaba'ira, ba ka ainihin aikata manya-manyan zunubi. Saboda hatta as-sagha'ir din ba a son ainihin al-isra, ba a son dogewa akan as-sagha'ir. Duk da malamai, wasu daga cikin malaman usulul fiqh suka ce idan aka duba girman Allah ma subhanahu wa ta'ala, ba magana a ce wani zunubi akwai babba akwai ƙarami. Yace lura da girman wanda ake ainihin saba ba a da buƙatar wannan. To shi yasa duka laifi laifi ne kawai. Wannan matsalar malamai sun tattauna a kan shi. Al'allama Mashhur Ali Salman hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, Aikin da yawa littafin Al-Kaba'ir na al-Imam al-Hafiz al-Zahabi rahimahullah, littafin Al-Kaba'ir na al-Imam al-Zahabi, ya tattauna wannan matsalar a muqaddimar ainihin littafin.
Amin.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Na'am, to aka
Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata ainihin musulmi ya tsayi da su, musamman ainihin akan wannan lokaci. Allah madaukakin sarki ya ainihin taimake mu.
Amin ya Allah. Na'am, to akramakallahu, akan samu bid'o'i sukan shigo cikin addini ko shubha ko makamancin, sai ka ga lokutan da ya kamata a ce musulmi ya lizimci waɗansu ibadoji kamar azumin 9 ko 10 ga wata ko makamancin, sai ka ji an ce a'a, ai akwai wani abu da aka yi na tarihi a Karbala ko abu kaza.
Malam, ya kamata mutane su fahimci girman sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam?
To, kullum abin da yake mafita ga musulmi, tunda Allah ya ce maka wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ka ainihin kuka yi mashi da'a, kun shirya. Duk abin da zai biyo zai faru daga baya na kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwan da suka faru a tarihi. Ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya san cewa za a kashe jikan shi, dan ya bada labari a cikin hadisi. Mala'ika Jibril ya kawo mashi ƙasar cewa za a kashe jikan shi al-Imam Hussein a Karbala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hawaye.
Allahu akbar.
Da a ce shar'anta kuka da kuma tsine-tsine da kuma yaga tufafi, da a ce sunna ce, karantarwa ne ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to kaga da ba azumi zai ɗaura mutane a kai ba, da zai ce duk 10 ga wata ku ringa taruwa kuna kuka, kuna ihu, kuna waɗannan abubuwa.
Ai ta kuka.
To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryatar da mu cewa idan musiba ta same mu, wanda kashe jika Annabi musiba ne, dukkan musulmi wajibi ne ya so ahlul baiti. Ba ka zama musulmi sai kana ƙaunar iyalan gidan Annabi. Allah ya ce qul ma as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba.
Sallallahu alaihi
Sannan Allah yana cewa inna ma yuridu Allahu li yuthiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Hadisai da yawa dangane da ƙaunar ahlul baiti, shi yasa a imma din Allah ya ji kan al-Imam Shafi'i yana faɗi cewa ya ahla baitin nabiyyi hubbukum dinu min Allah fil Qur'ani anzalahu. Ya ku iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar ku wannan addini ne Allah ya saukar a cikin ayyukan Alqur'ani. Shi yasa Sheikhul Islam Abu Abbas Ibn Taymiyyah rahimahullah yake ainihin cewa wa mawaddatul qurba biha atawassalu, da ƙauna ainihin masu ahlul baiti, makusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ƙaunar su ma nake tawassul, nake neman tsani cewa Allah biya mu bukatuna.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda wannan shine na addinin mu, abinda muka yarda da shi. To dangane da murna ko ainihin bakin ciki, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana ya tsari. Shiriyar da ya karantar da mu shine wala nabulu wannakum. Allah shine ya faɗa da kanshi. Ya ce wallahi zan jarabce ku bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wat thamarati, sai ke wa bashir as-sabirin.
Allahu akbar.
Suwa as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tambaya a nan, kisan jikan Annabi musiba ce ko ba musiba ba? Musiba ce. To Allah ya ce idan musiba ta same mu, abin da za mu shine mu ce inna lillahi wa inna ainihin ilaihi raji'un. Wannan shine abin da ake so ainihin musulmi ya yi, tare da ainihin komawa zuwa ga Allah, tare da mai da lamari zuwa ga Allah. Wannan shi abin da Annabi ya karantar da mu. Shi yasa ya tabbata hadisin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Al-Jami' li Imam Tirmidhi, Annabi ya ce laysa minna man daraba al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baya tare da mu wanda ya ringa marin fuskan shi dan musiba ta same shi, wa shaqqa al-juyuba, ko ya ringa yaga tufafin shi saboda musiba ainihin ta same shi, yana yaga gefen tufafin shi yana ihu. Wannan baya daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To muna fata to masha Allah.
To shi yasa kai musulmi tsarin ka shine ka tsaya akan tafarkin Annabi. Kuma ilawatan ala zalik shine hatta ahlul baiti, dan wannan karatu ne mai zaman kanshi, hatta ahlul baiti babu wanda zai iya kawowa da gare su cewa su riƙe ranar Ashura a matsayin ranar ihu da kuka da sauransu. Hatta a cikin littattafan waɗanda suke danganta kansu zuwa ga su, babu ainihin wanda zai iya kawowa a ilmance cewa sun sunnanta wannan tsari. Babu gaskiya.
Masha Allah. To alhamdulillah.
Allah madaukakin sarki ya samu dace.
To amin, alhamdulillah, masha Allah. Masu kallon da saurare, kun ji mu tare da dan uwa Malam Aliyu Dallami Tahir Ibn Kathir daga birnin Zazzau na jihar Kaduna, Najeriya, arewa maso yammacin Najeriya, da ya tattauna tare da mu a cikin shirin Fahimtar Musulunci akan batun sabuwar shekarar Musulunci. Malam ya gabatar da bayanai masu muhimmanci daga hadisai da ayoyin Alkur'ani akan muhimmancin lokaci da ibadojin da ya kamata a yi su a cikin wannan sabuwar shekara. Muna fata Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan lokaci, ya kuma tsare mu, ya kare mu da fitintunu da sauran matsaloli na rayuwa da ake fuskanta. Akarmakallahu, muna godiya da kasancewa tare da mu daga birnin Zazzau na jihar Kaduna.
Na'am, to Allah ya saka muku da alkhairi.
To masha Allah.
Allah ya sanya abin da muka yi mizani.
To amin ya Allah, sai mun kasance da kai lokaci na gaba mubasharatan a gidan talabijin ana Abuja insha Allah.
To insha Allah.
To madalla. Yanzu a madadin bakon namu Ustaz Aliyu Tallafi Tahir Ibn Kathir daga birnin Zazzau kamar yadda muka gabatar, sai kuma talabijin ta PMB wacce ke ɗaukar ɗauniyar kawo muku shirin, sai ne da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu.
بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله.